Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin zaƙulo muku wasu shahararrun 'yan kasuwa. Inda a yau wannan shiri muka tattaki zuwa kasuwar 'Yan Kaba. Daidai wannan lokaci za mu tattauna da babban baƙonmu na wannan mako. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. To, ni dai sunana Aliyu Abdulrauf Haruna. An haife ni a unguwar Dala wadda take a garin Kano, a unguwar Goron Dutse. Aka haife ni a nan Yalwa Primary. Bayan makarantar Yalwa Primary, a nan aka haife ni, a nan na taso, na yi karatu na primary, na yi na secondary har izuwa diploma.
Na'am. To bayan ka gama wa'annan karatuttuka da ka lissafa, masu kallon mu da sauraro za su so su ji me ya ja hankalinka ka faɗo wannan harka ta kasuwanci?
To, abin da ya ja hankali na na faɗo wannan kasuwanci shine sana'a ce ta iyaye da kakanni.
Ma'ana ka gada kenan.
Na gada. Na'am. Sana'a ce ta iyaye da kakanni, mun taso tun muna yara iyayenmu suna yi. To kuma ganin cewar mun tasa, suka ga cewar ya dace mu ma mu zo mu ɗan riƙe wani ɓangare. Tunda tun ana karatun ma ake cewa ku ɗan zo ku ɗan tare wani ɓangare dai, misali a je a kula da can, a kula da can. To kuma da ya kasance an gama karatun, sai suka ce to ga wani waje ka je ka riƙe can, ka ci gaba da gudanar da kasuwanci a gurin.
Na'am. To ka kai kimanin shekara nawa kana gudanar da irin wannan kasuwa?
Zuwa yanzu dai na kai kimanin shekara 12.
To da me ka fara?
Na fara da saida maganin ƙwari. Na fara da saida maganin ƙwari irin wannan wanda nake yi, da na fara kasuwanci a wannan kasuwa kenan.
Na'am. To za mu so mu ji wane ƙalubale ka taɓa haɗuwa da shi a cikin ita wannan harka da kake yi?
Na'am. To shi ƙalubale ai a rayuwa, in dai ta kasuwanci ce ko ba ta kasuwanci ba ma, za ka gamu da shi. To ƙalubalen dai shine na kasuwanci, na cewar ka siyo abu, kana da buƙatar a siya, kuma sannan ka zo wani ya siya ya karɓa, ya zo ya ci ya riƙe kuɗi. Ka san a kasuwanci ba abin da Yauwa, ba abin da yafi karɓar kaya a hana kuɗi ƙalubale a kasuwanci.
Ma'ana a karɓa bashi kenan.
Gaskiya mafi girman ƙalubale da ake fuskanta a kasuwa.
Na'am. To za mu so mu ji a wannan harka da kake ta saida magunguna na ƙwari, wane irin nasarori ka samu a ciki?
Ai nasarori ba za su misaltu ba, saboda duba da yanayi na rayuwa da kasuwanci, da baka tsinci kanka a haka ba. Fara kasuwancin shi ya baka wani experience, wata dama da duk zaka samu kai abin da ya kamata. Duk a cikin kasuwancin duk ake yi. Yauwa. Sai da ka fara sannan ka gane cewar ma abu kaza da ya fi ƙarfinka, yanzu kuma ka fi ƙarfinsa. Da da baka kasuwar ba za ka gane haka ba, amma sanda ka fara kasuwar za ka gane cewar wannan abun ya fi yanzu na fi ƙarfin shi, ba ya fi ƙarfina ba. Kaga wannan nasara ce. Sannan kuma za ka samu nasara ta wayewa akan abin da ya shafi al'amuran abin da kake siyarwa ɗin. Shi ma nasara ce wanda da idan ba harkar kake yi ba, to abin shi ma zai shigar ma duhu ne wanda ba za ka iya gane cewar wannan abun zai cutar da ni ba. Amma idan ka shige shi za ka gane cewar ashe ba zai cutar da ni ɗin ba. Kaga shi ma wannan nasara ce.
A wannan harka da kake gudanarwa, kana da yara ne a ƙarƙashin ka wanda kamar ka raina?
Eh, akwai yara, akwai yara amma ƙannena ne.
Na'am.
Duk ƙannena ne.
Sun kai kimanin mutum nawa?
Mutum biyu ne. Mutum biyu ne muke tare da su, kuma duk ƙannena ne. Insha Allah.
To wato ita wannan kasuwa dai ka samu rufin asiri a cikinta?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, an samu daidai bakin gwargwado abin da Allah ya hore an samu. Gaskiya ne.
To masu kallon mu da sauraro za su so su ji a matsayinka na matashi, wane irin jan hankali za ka yi wa matasa domin su ringa gudanar da kasuwanci, su guje wa waccan harkoki na ɓangaren shaye-shaye, shiga harkoki na daba, harkokin bangogin siyasa, makamantan irin wa'annan?
Eh, gaskiya jan hankalin da zan yi shine ai a rayuwar mutum, musamman ma matashi, ba abin da ya fi dacewa da shi na yayi karatu, yayi sana'a.
To wane kira za ka yi wa gwamnatin zuwa ga su kansu matasa?
To ni kirana ga gwamnati, ai an daɗe ana ta abubuwa. Shi ni kirana ga gwamnati, abin da zan ce shine A taimaka wa matasa wajen samar musu da sana'ar yi da kuma kula da tarbiyyarsu, a inganta ilimi. In aka inganta ilimi, sannan sai a zo kuma ɓangaren kasuwar shi ma a taɓa shi a inganta shi. Shine kirana ga gwamnati, Allah ya sa mu dace. Karatun nan shine zai taimaka masa wajen sanin yadda zai yi sana'ar yadda ta kamata. Ba wani abun da zai zo wanda misali dai ba fata ake ba wanda zai cutar da shi, ta hanyar karatun zai same shi. Sannan ita kuma sana'a za ta taimaka masa ne wajen gudanar da al'amuransa na yau da kullum na rayuwa, wanda idan da misali kamar yadda na faɗa a farko kana ganin abu ya fi ƙarfinka, to a yanzu kuma in kana kasuwa ne za ka gane cewar ashe ba fin ƙarfinka i ba, damar ce babu. Sannan yanzu kana kasuwa, duk abin da ya kamata za ka yi za ka siya ka yi a matsayinka na matashi. In kana buƙatar ka sai abu za ka siya, in ma misali kana da buƙatar ka yi aure, duk ta hanyar kasuwa za ka samu. Tunda ba za ka samu ka ce za ka je ka yi aure kuma a zo a ɗau mutum a baka sadaka ba, sai ka biya kuɗi ka samu waye. To duk ta hanyar kasuwanci ake samun wannan. Don haka ni kirana ga matasa 'yan uwana, a riƙe sana'a hannu biyu-biyu, saboda sana'a ce duk mutum matakin da kake ganin wani ya kai, kake ganin kai kamar ba za ka kai ba, to da sana'a ne za ka iya kaiwa ko ka huce shi ma. Shine kirana da su, a dage a riƙe sana'a.
To nau'in kamar wane irin magunguna kuke siyarwa?
Muna saida magunguna kamar abin da ya shafi na ƙwarin gida, abin da ya shafi sauro, abin da ya shafi cinnaka, su tururuwa dai, abin da ya shafi fumigation.
To yanzu irin wa'annan ƙwarurrukan sun damu mutum a gida, kuma ya rasa ta inda zai samu wa'annan magunguna domin ya yi maganin wa'annan ƙwaruka. Ta ina za a iya tuntuɓar ka domin samun ka don mutum ya samu abin da zai maganin wannan?
Hanyoyin da za a tuntuɓe mu suna da yawa. Muna da nambar waya.
To masu kallon mu da sauraro suna tare da kai.
Na za ka iya samun mu a 07032885378. Za ka iya samun mu a 0703664855.
Masha Allah. To jama'a masu kallo da sauraro, kun ji tattaunawar mu da wani matashi a cikin ita wannan kasuwa da ke nan jihar Kano, Rankaba.